السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله جل في أولاه سنستمر في درس كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين لشيخ الإسلام أبي زكريا يحيى ابن شرف النووي رحمه الله جل شأنه. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin, wanda a satin da ya gabata mun shiga babi na 10 a cikin wannan littafin, babi da yake bayani game da gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi da kuma kwaɗaitar da duk wanda ya kasance ya fuskanci wani aiki na alkhairi akan ya dage akan shi, kada ya yadda ya samu wani kasala wurin aikata aikin alkhairi a cikin rayuwarsa. Kuma ya kasance idan ka tsayu akan aikata wani aiki na alkhairi, kada ka yadda ka kasance daga cikin marafkana, kada ka yadda ka kasance daga cikin waɗanda suke samun kasala a wurin aikata shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a cikin rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi ta kwaɗaitar da mu, a wasu wurare ya ta lurar da mu da ba mu umarni zuwa ga aikata aikin alkhairi a cikin rayuwa. Babbar fa'idar da ke cikin wannan shine, idan ka waye gari ka samu kanka daga cikin waɗanda suke bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dukkanin wasu sabubba na samun aljanna, sabubba na samun gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya baka damar samun su ta hanyar aikata ayyukan da suke sadar da kai zuwa gare su, babu ko shakka za ka rabauta ka samu alkhairi mai girma a gobe kiyama. Kamar yadda muka ji a cikin waɗannan ayoyin guda biyu da malam ya kawo muna, da waɗanda muka gayyato a cikin Alƙur'ani da Allah yake ta muna nuni, fastabiqul khairat, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, tanafasu. Ayoyin Qur'ani da yawa, ku yi tsere-tsere, ku dinga gasa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, ku dinga gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, ku yi ƙoƙarin aikata ayyukan da suke sa ku samu gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin idan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka, dukkanin rabo da alkhairi da albarka ka riga da ka samu a cikin rayuwarka. Idan ka samu Allah Maɗaukakin sarki ya magamankatar ta hanyoyin da kake aikata wasu ayyukan da suke sa ka samu aljanna, so dukkanin alkhairi ka riga da ka same shi a cikin rayuwarka. Babban abin da ake nema akan dukkanin wani ɗaya daga cikinmu shine yayi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi a lokacin da Allah ya bashi dama. Kai gaggawa zuwa ga bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a lokacin da kake da lafiya. Kai gaggawa zuwa ga raye sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da kake da damar yin wannan. Kai gaggawa zuwa ga zama daga cikin waɗanda ke samun sufufil uwal, sahu na farko a cikin masallaci a lokacin da ake yin sallah, tun lokacin da kake da dama akan wannan. Kai gaggawa zuwa ga haddan littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a lokacin da kake da lokaci. Kai gaggawa zuwa ga ciyar da dukiyarka ga bayin Allah da addinin Allah tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan damar. Kai gaggawa zuwa ga taimakon bayin Allah tun lokacin da Allah ya baka dama, in ma ta mulki ne, in ma ta wani mukami ne, tun gabanin wannan abun ya kubuce maka a cikin rayuwarka. Domin sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala ce, dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, babu ko shakka Allah zai ƙasƙanta shi wata rana. Komai nisan jifa, babu ko shakka ƙasa za ta yi wata rana. So dukkanin damammaki da Allah yake ba bayi, yana ba su waɗannan damammakin ne domin ya jarabce su a cikin rayuwarsu, ya ga cewa shin za su kasance daga cikin waɗanda za su ribantu da waɗannan damammakin da ya ba su, ko za su kasance daga cikin waɗanda za su zama cikin masu kasala game da waɗannan damammakin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Kai gaggawa Zuwa ga aikata dukkanin wani aiki da ka san yana jawo gafarar Allah, yana jawo samun rahamar Allah, yana jawo samun aljanna a gobe kiyama. Lokacin da kake da badir wa sabiq wa sari' wa tanafas fi fi'lihi fi hayatik. Ke mantawa ya kasance daga cikin waɗanda kamar ba su taɓa rayuwa ba a cikin duniya.
Duniya domin ka zo ka gyara wancan ɓannar da kai a cikin rayuwarka, Allah ba zai baka ba. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Ubangiji, ina ma da a ce ka dan jinkirta min zuwa ga ɗan wani lokaci kaɗan, zuwa ga wani ajali kaɗan, fa asaddaqa, sai in zo in yi sadaka. Dukiyar da ka bani in zo in taimaki addinin Allah. Dukiyar da ka bani in zo in taimaki bayan Allah. Dukiyar da ka bani in zo in ciyar da ita zuwa ga taimakon waɗanda ke masu buƙata ne, miskinai ne, talakawa ne. Ya Ubangiji, ka bani wannan damar. Zai yi fata ya samu irin wannan damar, ya dawo ya kasance daga cikin waɗanda suke matso-matso wurin taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Zai kasance ya yi fatan ina ma da a ce Allah ya bashi wannan damar, ya zo ya kasance daga cikin waɗanda ke haddar littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko ya kasance daga cikin waɗanda ke haddar hadisan Annabi Muhammad, ko ya kasance daga cikin waɗanda suke sallah a cikin dare suna ganawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko ya kasance daga cikin waɗanda suke somin nahara, azumi na wuni, ko ya kasance daga cikin waɗanda suke amfani da matsayin da Allah ya ba su wurin neman wasu ayyuka, wurin gyara al'amuran bayi, wurin taimaka ma waɗanda ya kasance gajiyayyu ne, wurin taimaka ma waɗanda ya kasance suna da buƙata a cikin rayuwa. Kana tamanin Allah zai ba shi irin wannan damar? Kana tamanin Allah zai baka irin wannan damar? Me Allah yake cewa? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa yayi amfani da lan abadiyya cewa har abada samsam Allah ba zai taɓa jinkirta ma wata rai ba idan ajalin ta zo. Lallai idan lokacin zuwan ka yi a wurin Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai ƙara maka wani numfashi ba a cikin duniya. Numfashin da Allah ya kaddara ka shaka a duniya, ka riga da ka yi shi. Abincin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka ci a cikin duniya, ka riga da ka cinye. Ruwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ka sha a cikin duniya, ka riga da ka shanye. Dukkanin abin da Allah ya tsara ba ka yi, ka riga da ka yi. So wannan lahza al-akhira, sa'at al-ihtidar, Allah ba zai ƙara ma komai ba na ƙara wanzuwa a cikin duniya. Wallahi sai ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Kuma babban abu shine, ko da bayan ka mutu ka bar duniya, Allah fa mai ba da labari ne game da abun da kuka kasance kuna aikatawa a cikin duniya. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masu aikata aikin alkhairi. Bisa ga wannan, kada ka yadda duniya ta ruɗe ka game da samun sakaci da kasala da kana a wurin aikata aikin alkhairi. Duniya duk yadda ta ma daɗi, wata rana fa dole sai ka bata. Duniya duk yadda ta ma tsawo a cikin duniya, su babu ko shakka ba wata rana shekarunka za su kare ka je zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A lokacin ne za a fara rayuwar, a lokacin ne za a fara tafiyar da ba ta da ƙarshe ga baki ɗaya. Ƙarshen ta in ma dai zuwa wuta, in ma zuwa aljanna. Ya Allah, ka sanya mu cikin ƴan aljanna. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullahu jalla sha'anu yake cewa: tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna laylun fa ta'ish ila al-fajr. Yace kai guzuri na duniya, kai guzuri na tsoron Allah, na aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan duniya, domin kai baka sani ba, idan janna laylun, idan dare ya sauka duk yayi wannan, har ta'ish ila al-fajr, shin kana daga cikin waɗanda za su rayuwa su ga lokacin alfijiri? Baka sani ba. Shi yasa kai maza maza wurin aikata aikin alkhairi, ka ribantu da dama ta lokacin shata, wannan lokacin na bazara da ake cike shi, wurin samun damar bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya kasance dukkanin wani lokaci daga cikin lokutan ka masu tsada ne a cikin rayuwa, kana raya shi da bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin mu da ke rayu yanzu nan ba mu sani ba za mu ga alfijiri ko ba za mu ga shi ba. Sai yake cewa ga misalai da yawa: fa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Yace so da yawa zaka ga mutum da ya kasance lafiyayye ya rasu ya mutu ba tare da wata rashin lafiya ba.
Za ku zauna tafrahuna wa tamzahuna wa tadhakuna wa tatahaddathuna, kuna labari, kuna jin daɗi, kuna ta dariya, kuna hutawa, amma sai a ce maka wani ya bar duniya bayan kun rabu da shi yanzu nan. Ko kuna tare da shi yanzu ana hutawa, ana jin daɗi, ana masha a cikin rayuwa, nan take sai ya faɗi ya wuce bar duniya. Babu wata rashin lafiya da take damun shi. Nawa aka yi a cikin irin wannan a cikin duniya? Ka ji labarai kala kala, kila ba an yi a gaba ga duniya. Me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ba? Wa kam min saqimin, ya ce kuma so da yawa za ka ga wanda ya kasance marashi lafiya ne, asha hina min ad-dari, ya rayu lokaci mai tsawo a cikin duniya. Wancan da ya kasance lafiyayye ne, ba wata rashin lafiya, mutul fujja baghtatan ya faɗi wa duniya. Wannan kuma da ya kasance an yi magani, an fita an bar ƙasa, an ɗauko wannan ƙwararren likita ya auna, ya duba, ya gani, amma kuma ya rayu shekaru masu yawa a cikin duniya. Ya ce fa kan min fatan yamshi wa yusbih lahiyan wa qad nusijat akfaluhu wa huwa la yadri. Yace so da yawa za ka ga saurayi wanda ke cikin lokacin kuruciya, matashi, yana cikin jin daɗin duniya, yana tafiya ya waye gari yana cikin jin daɗi, yana cikin waɗanda ke sabon Allah madaukakin sarki, wa qad nusijat akfaluhu, amma har an riga da an ɗunka likafanin shi, wa huwa la yadri, bai sani ba, yana cikin jin daɗin duniya. Gharrahu tulul amal wa gharratu dunya, duniya ta rude shi, samataka ta rude shi, dukiya ta rude shi, ƙarfin da Allah ya bashi yake ganin yana iya karawa da kowa ya rude shi, bai sani ba har an riga da an ɗunka likafanin shi, bai sani ba gaba ɗaya. So da yawa aka samu samari su je a wasu tsibirai ne wannan fa, a bakunan teku ne wannan fa, ana raƙashewa, ana takawa, ana al'amuran duniya, ana shaye-shaye, ana lalaci da mata wannan fa. A lokacin za ka tarar da su daga cikin su ba su bar duniya a lokacin da ake aikata wannan mummuna aiki. A Germany a 1997 aka samu wannan abu ya faru a ɗaya daga cikin night clubs nasu. Samari ne suka taru da 'yan mata, yarqusun wai tagannun, suna ta raye-raye, ana ta kaɗe-kaɗe, ana shaye-shaye, ana cikin wannan halin. Ɗaya daga cikin waɗannan clubs da ake zuwa a lokacin dare ana keɓancewa, ana aikata abin da Allah madaukakin sarki baya so, suna cikin wannan sabon Allah. Fa khasafat al-ard, sai ƙasa ta tsage suka fada a cikin ta da baki su. Kaga wannan halin nasu, daman sun kasance kafirai ne. Allah ya musu wannan ne ya fara ajjalta musu hukuma tun a nan duniya, gabanin su tarar da ashaddal azab yawmal qiyama, azaba mafi tsanani a gobe kiyama. Yake cewa wa kam min sigharin yurtaja tulul ilmi wa qad qubidat arwahuhum lailatal fajr. Yace so da yawa zaka samu yara kanana da ake fata ake burin su samu tsawon rayuwa a cikin duniya. Dukiya ana kashe musu, su yi karatun zamani ne, su yi karatun addini ne, a ciyar da su, a yi komai. Me ake buƙata? Wannan yaron nashi, waɗannan yaron nashi su girma, su amfane shi, su amfani al'umma, su yi karatun zamani, su samu dukiya. Amma fa wa qad qubidat arwahuhum lailatul fajr, sai ka samu a cikin dare ɗaya Allah zai karɓi rayuwar su gaba ɗaya. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad ursilat ajsaduhum zulmatal fajr qabri. Yake cewa so da yawa zaka samu amarya ce wannan fa, ko zaka samu ango ne wannan fa. Idan ma amarya ce, an ƙawata ta ga mijinta, an mata dukkanin abu, an shirya ta za a je a kai ta, an ɗauki motoci ne a cikin hanya ko kan hanya da ake tafiya, Allah sai ya karɓi ganin su, ya karɓi rayukansu da baki su. Bata isa gidan mijinta ba, amma sai Allah ya karɓi rayuwarta da direbobi da ƴan kan amarya ɗin gaba su. An riga da an sallama jikukunan su a cikin duhun kabari. Yace sai ke ƙara mana nasiha, yake cewa kai walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Yace wallahi ko da zaka rayu shekaru 1000 a cikin duniya, sa'an nan ka ƙara shekaru 2000 a cikin duniya bayan 1000 ɗin can, fala budda min yawmin, babu makawa sai an samu wani wuri tasiru ila al-qabri, wanda zaka je zuwa kabari, wanda fi qabri la ummun hunaka wala abun wala akhun wala shafiqun ya'isuka. Babu mahaifi, babu mahaifiya, babu dan uwa, babu wani aboki, ba wani masoyi da zai ɗebe makewa a cikin kabarinka, illa amalaka as-salih aw as-su, sai dai aikin ka imma na ƙwarai, imma aiki da sharri. Ya Allah ka sanya mu daga cikin 'yan aljanna. Sai yake cewa Fa kaifa takhafu al-faqra? To me yasa zaka dinga jin tsoron talauci? Wallahu raziqun, gashi Allah shi yake azurtawa. Wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahri. Gashi ko tabbas Allah yana azurta tsuntsaye da kifi a cikin teku. Dan me zaka dinga jin tsoron talauci? Ka sa maka damuwa ta safe daban, ta rana daban, saboda ka waye gari ba ka da ko sisin kwabo a cikin rayuwarka. Dan me zaka dinga jin tsoron damuwa a cikin rayuwarka? Zaka iya rasawa, zaka iya mai wannan fa. Allah shi yake azurta kowa a cikin duniya. Allah bai dora arzikinka zuwa ga wani ba. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Duka arzikin ku daga sama yake zuwa. Allah shi yake azurta kowa a cikin duniya. Da kowa zai kale kai bakka wahidan faridan, wallahi alazim Allahu sayarzuquka fi hayatika. Allah sai ya azurta ka a cikin wannan duniyar. Ba mahaifinka ba ne ke azurta ka, ba mahaifiyarki bace ke azurta ka. Kowa da kowa arzikin shi ga baki ɗaya yana wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai yake baka shawara, yake cewa tawakkal ala rahmani in kunta aqilan. Ka dogara ga Allah mai rahama, mai jin kai, wanda yake tausayin ka, wanda idan ka roƙe shi nan take yake baka, bai damuwa a wurin baka. Sannan Allah bai kosawa wurin roƙon shi ko da yaushe, fushi ma yake da wanda baya roƙon sa. Amma idan ka roƙi Allah, shi kaɗai ne wanda yake basuwa. Wa ya'tika bil arzaqi min haythu la tadri. Sai Allah ya zo maka da arziki mai yawa ta inda baka yi tamani ba a cikin rayuwarka. Sai yake cewa wala yadkhulul firdausa illa man ittaqa. Yace wallahi tallahi babu wanda bai shiga aljannar firdausi sai fa wanda ya ji tsoron Allah. Yu'addi huquqallahi fi sirri wal jahri. Yana bayar da haƙoƙin Allah a asirce haka ma da bayyane. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Aljanna Allah ya tattalinta ne lil muttaqina. Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum yawm al-qiyamah. Yake cewa ala ka sani ya kai dan uwa musulmi, innama taqwa hiya al-izz wal karam. Lalle tsoron Allah shine dukkanin izza da kuma karamci a cikin rayuwa. Wa hibbuka lid-dunya huwa dhulli wan nadam. Son ka ga duniya shine babban kaskanci da kuma da na sani a cikin rayuwa. Idan dai ka sanya duniya usba ainaik, kace sai ka same ta, sai ka ji daɗi a cikin ta, dole sai an same ka, to dai hukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kana wulaƙanta, kana tozarta haƙoƙin Allah madaukakin sarki. Labudda an tutar, ba makawa sai an same ka min al-mutaakhirin fi salat, wa'inda ke jinkirta sallah, wa'inda ke saba ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Min alladhina ya'kuluna amwalal yatama wal masakin wal fuqara. Sai an same ka cikin waɗanda ke cin dukiyar marayu, waɗanda ke cin dukiyoyin talakawa, waɗanda ke cin dukiyar miskini a cikin rayuwarsu, hatta da ma dukiya addini wanda sai an same ka. Domin idan ka samu rayuwar ka samun izza, samun ɗaukaka, samun dukiya, dole sai waɗannan abubuwan sun taɓa addininka, dole sai waɗannan abubuwan sun taɓa mutuncinka, dole waɗannan abubuwan sai sun taɓa abin da ke tsakaninka da kai da mahaliccinka. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Malam yake cewa wajen karatu wa amma ahadith, amma hadisai da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke bayani game da abin da ya shafi yin gaggawa, rige-rige wurin aikata aikin alkhairi. Fal awwal, hadisi na farko shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu. An samu wannan hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya fara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, badiru bil a'mal, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin sharha na Riyadus Salihin min kalam sayyidil mursalin a juz'i na 2 yake cewa ai a'mal salihah, ayyukan da manzon Allah yake nufi ya ce ai gaggawa zuwa ga aikata su, su ne ayyuka na alkhairi, su ne ayyuka kyawawa waɗanda ke kusantar da ke zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ma Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala a cikin sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko shi ma yake bayani cewa al'amalu ta'at, ayyuka na ta'a waɗanda ke kusantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Salim al-Hilali, ɗalibi na Muhammad Nasiruddin Albani, a cikin Bahjatul Nadirin sharh Riyadus Salihin shi ma yake cewa al'amal huna ya'ni al'amal salihah, ayyuka na ƙwarai su ne Annabi Muhammad yake cewa ku yi maza maza zuwa ga aikata su cikin rayuwarku.
Tun lokacin da kuna da damar aikatawa. Muhammad bin Alan rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Dalilul Falihin li turuqi Riyadus Salihin, shi ma a mujallar na biyu yake bayani cewa ayyuka na alkhairi Annabi Muhammad yake nufi. Haka ma Ash-Sham Mubarak a cikin Ruhin Rayahin, sharhi na Riyadus Salihin, shi ma yake bayani kan wannan. Wanda Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa aiki na alkhairi bai kasancewa na aikin alkhairi ne sai ya cika sharuɗa guda biyu a sunnar Annabi Muhammad. Na farko, ya kasance akwai ikhlasi a cikin shi, ikhlasun niyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Dan wa za ka yi wannan aiki? Dan Allah madaukakin sarki. Sharɗi na biyu fa ya kasance a samu mutaba'atin Nabi Muhammad, a samu biyar Annabi Muhammad sansa, wahdahu la sharika lahu fi ittiba'ihi, shi kadai bai da abokin tarayya a wurin shi. Sai an samu ɗannan sharuɗan guda biyu sannan za a kira wannan aiki na alkhairi. Amma aikin ka duk yadda ya kasance ka yi shi kan karantarwar Annabi Muhammad, amma aka samu riya dan ka nuna musu ƙwarewa da iyawa da gwaninta, wannan aikin Allah madaukakin sarki ba zai karɓe shi ba. Haka ma idan aka samu aikinka ya kasance an yi shi da ikhlasi, kana kuka a cikin sallah, wannan fa ga tsoron Allah duka ya bayyana, amma sai dai ga bid'a cikin ibadarka, shi ma Allah madaukakin sarki bai karɓa. La budda min ithnatayn muqtartani, dole sai an samu biyun nan jere da juna ga baki ɗayansu. A samu ikhlasun niyya lillahi subhanahu wa ta'ala wa mutaba'atin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsarkin zuciya da biyar Annabi Muhammad. Shi yasa mu nisanci bid'a a cikin rayuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Sai manzo Allah yake cewa ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi fitanan, domin za a samu su fitintunu ka qat'il layl muzlim, kamar wani yankin dare mai duhu wanda la Nura fihi wala bu'a fihi, babu haske a cikin shi gaba ɗaya. Za a samu su fitintunu da za su zo a cikin rayuwa idan baka ribatu da damar da Allah ya baka ba ta aikata ayyuka na alkhairi. Haka ma dai Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa waɗannan fitintunun sukan kasance kashi biyu ne, imma a samu fitan shubahat wa fitan shahawat, fitintunu na shubaha da za su dammara maka addininka, su sama rudani a cikin addininka, zuhur al-aqa'i al-mudilla, bayyana aqidoji masu batarwa da suka saba ma na tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin a koda yaushe ba za a rasa samun mutanen banza ba, imma cikin malamai da suke iddia'in wannan, su kullum cikin duniya suna zuwa da gurbatattun aƙidu, su dinga shiga a cikin ƙauyuka, su samu inda ya kasance babu hasken sunar Annabi Muhammad a cikin su, amma musulmai ne, sai su bata musu addini gaba ɗaya. Wanda wannan bala'i ya watsu a cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya su. Za ka samu shubha kala-kala a cikin addini. Addinin ka lafiya ƙalau yake, amma saboda rashin karatu mai zurfi, rashin bincike wurin malaman sunna, rashin karatun sunnar Annabi Muhammad ingantacciya daga wurin waɗanda suka santa, sai aqida ka ta ɓaci gaba ɗayanta, sai tauhidi ka ya ɓaci gaba ɗaya. Domin cikin wannan addinin babu abin da yake da girma fiye da tauhidi. Abin da aka bashi baya kenan a cikin wannan lokacin da muke cikin shi. Tauhidi ba a ma kula da shi gaba ɗaya, kamar bai kasance ba a cikin addinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akan samu irin wannan tun da ya kasance tun lokacin farko salafun salih, Allah madaukakin sarki ya taimaki al'ummul mufaddala, waɗannan bala'ukan da suka tuzgo sai aka samu malamai suka musu musu da su da hujjojin Alƙur'ani, sunnar Annabi Muhammad. Amma a wannan zamanin, illa man rahima rabbuk, sai fa wanda Allah madaukakin sarki ya jirge a cikin rayuwa, wanda ya kasance in damma fi sukufi dalwati sunna, ya shiga ya ba matsa daga cikin waɗanda ke neman ilimin sunnar Annabi Muhammad. Ko da ɗalibin ilimi ne, yana karatu, yana nema, yana bincike, yana sauraro kullum kan tafarkin sunnar Annabi Muhammad. Amma idan ba haka ba, waɗannan fitintunin da ke shigowa na aƙidoji kala-kala sai su ɓata maka addini ka gaba ɗaya. Ko a samu irin waɗannan fitintunin da suke shiga a cikin ƙauyuka, za ka samu musulun mujahidu ga suna ƙasashen duniya da yawa, musulmai ne za su fito, addinin bai ratsa a cikinsu ba, sai su fito da zammar cewa taimakon addinin Allah suke yi, amma fa sai an ɗauki makami, imma a ɗauki bindigo ne wannan fa, imma a ɗauki su makamai ne wannan fa, a dinga yaƙar addu'ar mujawira.
Ƙasashen da ya kasance suna maƙwabtaka gare su, in ma na musulman ne, su da zannuwan su ne ke kan addini na gaskiya, su ne ke kan aƙida ingantacciya, sai su dinga yaƙar waɗannan musulman. Lokacin wasu suna yaƙar kafirai ba kan tafarki na nizamin Islami ba da ya tsara kan jihadin dinin Islami a sahih alladhi sabata bis sunna wal kitab. Ba a bin wannan jihadi kan tsarin Alqur'ani, sunnar Annabi Muhammad, wanda za ka same su da yawa hatta a cikin irin wannan ƙasar da suke yawo wannan ba su dinga kisan musulmi a cikin duniya, suna sakan musulmai bindigu, ana kashe su, ana sakan musu wuta, amma kina ana kiran sunan Allahu akbar, sunan Allah madaukakin sarki ake kira da zulman mai jihadi, taimakon addinin Allah. Wanda wannan duka wanda ya fahimci addinin musulunci ya san jihadi na musulunci bai samu wani shiga ba irin wannan tsarin da ake yi shi. Babu abin da yasa ake wannan illa dan taimakon aljihu, illa dan taimakon account, illa dan taimakon mai rayuwa, ta ya za a rayu a cikin duniya cikin abinci. Amma bai taɓa zama hanya ta taimakon addinin Allah ba ta hanyar yaƙan ƴan uwa musulmi. Wannan fa bai taɓa zama ga wannan ba. Dole sai ka samu wannan, domin za a samu waɗannan a cikin ƙauyuka ne, a cikin birane ne, a dankara musu kuɗaɗe masu yawa, billions of naira wannan a ba su, imma in dollars ne komi, a ce musu waɗancan ga su an samu suna kan wata aƙida daban. Su ko ba addini ingantacce ba, karatun tauhidi ingantacce ba, karatun aƙida ingantacce, sai su dinga kashe su da zama cewa mai taimakon addini suke, da cewa idan kuka mutu kan wannan tafarki za ku shiga aljanna. Tana ake bin waɗannan hanyoyi, waɗannan salilin a ƙasashen duniya da yawa a cikin duniya. Wannan fa ana kashe musulmi zulman wa udwana, dan zalunci da cin amana. Wannan fa wannan dukkanin mu za mu je zuwa ga Allah madaukakin sarki. To dole sai ka yi karatu na aqida na tauhidi ingantacce, za ka samu nutsuwa a cikin rayuwarka. Ga fitintunu nan kala-kala na shirka da suke bullowa a cikin musulmi. Sannan idan ka dawo ga fitar shubahat, fitintunu na shigoyi na shahawat, afwan, shahawat da suke shigowa a cikin rayuwa, shawoyin duniya wannan fa, inda ake zayyana zina, an ƙawata ta ƙawata wannan mai yawa sosai wannan fa, bizuhurin nisa, ta hanyar bayyana mata fil aswaq, a cikin kasuwanni, wa fi sharikat, haka ma a cikin kamfanoni, a wurare da yawa. Domin fitar mace wannan musiba ne, bala'i ne ga rayuwar musulmai. Karanta su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman yadda ake kullum musu ta hanyar nuna musu cewa su samu freedom wannan fa, ko a samu mai equality a cikin rayuwa. Ta ya za a iya haɗa mace da namiji su kasance ɗaya ne, ba wani bambanci? Ma anna Allah subhanahu wa ta'ala farraqa dhalika farqan wadihan li kulli man tabassara bil kitabi was sunnah. Tare da cewa Allah ya raba wannan mace daban, namiji daban a tsarin sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haƙoƙin da Allah dora mata suna a kansu, haƙoƙin da Allah dora maza suna a kansu. Ba za ka taɓa haɗa maza da mata ba a wuri ɗaya. Ba zai taɓa yiwa ka haɗa musu haƙoƙin su ne ba sunan Annabi Muhammad. Maza a kodayaushe su ne ke sama da mata, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ba zai taɓa yiwuwa ba abin da ya kasance wai ka ce abin da Allah ya riga da ya raba shi, ka ce dole sai ka zo ka haɗa shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan aka ce a samu wannan, dole sai an samu saɓawa dokokin Allah masu yawa. Wannan addinin gabaki ɗayan shi zai kai da ma gabaki ɗaya a rusa shi ta wannan halin. Za a bullo da mata ta wannan tsagin, ta yadda za a yi a ɗauke masa mai hankali, a ɗauke masa hankula kan taimakon addinin Allah, abubuwa da yawa wannan cikin rayuwa. Ya Allah ka shiga da mu. Shi yasa ke mace musulma, ki ji tsoron Allah. Ke wannan addinin duka karramawa ya riga da ya miki a cikin rayuwa. Idan ba ki ji tsoron Allah ba, kika gode ma wannan Allah akan wannan neman ba, wallahi za ki shiga narar talabuwa. Wuta ce wanda wannan ba za ki kururuwa ki ihu ki dinga da ta sani kan irin wannan damar da baki dibantu da ita ba, Allah madaukakin sarki ba zai agaza miki ba. Allah ka shigar da mu. Sai yake cewa yusbihu ar-rajulu mu'mina, mutum zai waye gari yana mumini, wa yumsi kafira, sai ya mairaici gari yana kafiri, in ji manzon Allah. Wa yumsi mu'mina, kuma sai ya maraice yana mumini, wa yusbihu kafira, sai ya waye gari yana kafiri. Me yasa wannan yake faruwa? Ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da addininsa da wani jin daɗi na duniya, in ji Annabi Muhammad. Rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih, hadisi na 118. Wannan bayanin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani shine tabbas za a samu wannan a irin ƙarshen duniya.
Tabbas za a iya samun wannan a lokacin da ya kasance mutane sun mai da hankali kan duniya. Jama'an nasu min al-amwali ma lam ya'kuluhu. Mutane sun tara dukiyoyi da yawa waɗanda ba su ma iya cinye su. ‘Ya'yansu ma da za su zo ba za su iya cinye su ba. Tarawa ake dare da rana wannan fa. Wal malu asbaha jam'uhu ka tahajjudin. Dukiya an waye gari tara ta ya kasance kamar wani tahajjudi a cikin dare wannan fa. Kullum mutane in lam takun min ahlil mal la yukrimunak. Idan baka daga cikin waɗanda ke da dukiya, mutane ba sa ma dubin ka da ainihin rahma. Mutane ba sa ma kallon ka da ido na ijlal, na girmamawa, na mutuntawa. Saboda ne ka rasa wani abu daga cikin abubuwan jin daɗin duniya. Inda ya kasance mutanenmu a wannan halin da muke cikin shi, nisan mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita sosai. Dukiyar ɗaya ce muka sa himma ga baki ɗaya. Wanda wannan misalin ya faru abubuwa da yawa. An samu wani mu'azzin, wani ladani da aka samu wannan ba. A kada shekara 12 ya ɗauka yana kiran sallah wannan a cikin rayuwarsa. Wanda kasancewar a tsarin rayuwa ta sunnar Annabi Muhammad, wannan addinin a duk duniya tsarin musulunci babu wanda ya fi ladani samun lada mai yawa a sunnar Annabi Muhammad. Ladanin da ya lazanci kiran sallah a koda yaushe da kama, yana muzu-muzu, yana rigingima, yana gaggawa zuwa ga ɗaukar microphone ya yi wannan kiran sallah a tsarin sunan Annabi Muhammad, yana da lada mai tarin yawa a cikin addinin musulunci. Me yasa? Idan ka dawo da hadisan Annabi Muhammad masu yawa sun karrama lada ne karramawa mai yawa, sun nuna falla ta kiran sallah mai yawa a sunan Annabi Muhammad, wanda za mu zo akan wannan gaba insha Allah ta'ala. Wanda Annabi Muhammad ya ce duk ladanin da aka samu ɗauki shekara 12 na kiran sallah da ya kama wannan ba su kuce mishi ga baki ɗaya, Allah madaukakin sarki zai gina mishi katafaren gida a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad, hadisi ingantacce. Haka ma tare da duk wanda ya zo ya kiran sallah wannan fa, duk inda sauti shi kai tsawon sauti ce da ke daga sauti, duk abin da ya ji wannan sautin sai ba ce ya yi shaida a kan shi a gobe kiyama. Sannan duk ladanin da ya kira sallah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka waɗanda suke sallah a bayan shi, duka waɗanda suke sallah a bayan shi, sai an dunkula ladarsu gabaki ɗaya, an mai san mai irin ta gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Ka ɗauki a ce ka zo ka yi kiran sallah a irin masjidil haram ko masjidil nabawi, masallacin harami da ke cikin Makka ko Madina, wannan fa mutane nawa ke sallah a ciki? Ka lissafa da aljannu, ka lissafa da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan ladar su gabaki ɗaya sai an ɗauka an ba ka kai da kiran sallah, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ingantacce kan wannan. Akwai tarin falala mai yawa a cikin kiran sallah a tsarin sunan Annabi Muhammad. Bahaushe ya canja kalma mai muni ta istihza'i da in take iya fidda mutum a cikin addinin Allah, ce mashi kusa masallaci baya da kusa suke dinga baki ɗaya, tare da cewa ba wanda ya fi shi arziki a sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi yake cewa law ya'lamun nas, da mutane sun san mafin nida'i, abin da ke cikin kiran sallah, wasafil awwal, da tsawon farko wannan fa, akan su yi rigingima, su yi rige-rige, su yi tsere wurin samun shi, to da sun yi tsere zuwa ga kiran sallah da kuma samun tsawon farko, da suna abin nan ingizan juna don su samu shiga a cikin tsawon farko a cikin sallah, ko suna tsere-tsere don wannan ya ɗauki microphone ya fara kiran sallah, saboda lafiya da ke cikin wannan, inji Annabi Muhammad. Wannan ladani ya ɗauki shekara 12 Allah ba shi yana kiran sallah. A rana ɗaya ya ƙara kiran sallar da asar kenan, kamar za ta kafira, sai wata kafira ta shuɗe, Yahudiya min al-yahud, wata bai yahudiya daga cikin Yahudawa, la'anatullahi alaihim ila dawamis sa'a, ila qiyamis sa'a. Allah ya ƙara tsina wa Yahudawa cikin rayuwarsu. Da aka samu wannan halin, yana ƙara kiran sallah, kharaja min al-masjid, ya fito daga cikin masallaci. Yana fitowa kenan, fa'ajabatu, sai ta burge shi, ta fada a cikin rayuwarsa. Bayan ta fada a cikin rayuwarsa, kawai sai yake ce mata wannan fa me za ta iya mallaka mushi rayuwarta, amma min babu zina, ya ala zalik, ta fuskar zina ba fuskar aure ba wannan fa. Sai take ce mishi la, ba zai yiwu ba, sai dai idan za ka bar addinin ka ka dawo cikin addini na, domin ai aure tsakanin da kai wannan ba halista, kai musulmi ne, ni kafira ce, ta zai ne ga baki ɗaya. Amma idan za ka yadda ka fita cikin addinin ka ka dawo cikin nawa, wannan za ka same shi lafiya ƙalau. Kawai sai ya fita a cikin addinin shi.
Fitar shi ke da wuya sai ba mai duniya. Kaga irin wannan hadisin na Annabi Muhammad, ya waye gari shekaru masu yawa ba kiran sallah kaɗai ba. Aina salawatu, ina sallolin shi? Aina qiyamuhu, aina sawmuhu, ina azumin shi, ina ayyukan shi na alkhairi da yawa? Dukkanin su sun ɓaci, domin ko sai ya waye gari daga cikin waɗanda za su dawoma a cikin jahannama, ba su fitowa a cikin ta har abada. Shi yasa aiki na alkhairi kullum ka zama cikin tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Tsoron Allah bai da alaka da wuri zuwa wuri, bai da alaka da ƙasa zuwa ƙasa, bai da alaka da ko'ina. A duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ittaqillaha haythu ma kunta, in ji Annabi Muhammad. Ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka cikin rayuwa, in ji manzon Allah. Wannan babu ko shakka, idan aka ce yana sai da addinin shi da wani abu na jin daɗin duniya, la tazunna anna hadha yahtasu bi mal qabati. Kada kai tamanin cewa wannan ya ɗauki dukiya kaɗai, domin da yawa maka ɗauki jami dukiya ita kaɗai ce jin daɗin duniya. La, akwai mukami, akwai samun ɗaukaka, ko akwai kasuwanci, abubuwa da yawa. Mutum nawa ake samu kasuwancin shi yana hana mushi zuwa cikin sallah? Mutum nawa ake samu kasuwancin shi wannan da kula da iyalan shi suna hana mushi raya sunan Annabi Muhammad? Mutum nawa ake samu kula da dukiyar shi kullun juya ta taya za a iya samu ciyar da iyalin shi yana hana shi wurin tsaida dokokin Allah? So nawa ake samun wannan gaba ɗaya? Kada kai tamanin dukiya kawai ake nufi. La, dukkanin wani abu da zai iya jaye ka game da fuskantar Allah, game da samun aljanna, yake shiga a cikin wannan. Shi yasa su ayyuka kula ake da su gaba ɗaya. Shi yasa daga cikin salafin salih suke cewa, magabatan musulunci, idan Ramadana zai shigo suka ɗauki kusan wata 3 suna roƙon Allah ya sa su riski Ramadana a cikin imani da taƙawa cikin rayuwarsu. Haka ma idan Ramadana ya wuce, su sun ɗauki kusan watanni 3 suna roƙon Allah ya karɓi wancan ayyukan nasu suka yi a cikin Ramadana. Amma mu a yau yanzu ne nasina bi Ramadan alladhi qad mada wal an natawajjah ila al-mustaqbal, laysa ma kadhalik? Hakaza kan al mun manta da wancan ma gaba ki yanzu. Sau na kuke roƙon Allah ayyukan da ke cikin Ramadan ɗin shi Allah ya amsa maka? Sau na kake roƙon Allah idan kai sallah, ya Allah karɓi wannan sallah da kai cikin rayuwarka? Sau nawa idan kai sallah kake roƙon Allah, Allah ya karɓi wannan sallah ta ka ciyarwa da kayi kai tamanin ka Allah ya riga ya karɓa, wanda al'amarin ba haka yake ba gaba ki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu. Ita rayuwa kula ake so a cikin ta. Fala taghurrannakum hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Kada ku yadda wannan rayuwar ta duniya ta ruɗe ku wannan fa. Haka ma kada ku yadda mai rudu ya ruɗe ku, shine Iblis la'anatullahi alayhi. Shi yasa al-Imam al-Hariri rahimahullahu ta'ala yake rerawa a cikin wasu baituka nashi a cikin maqamatihi yake cewa: aya man yad'i al-fahm ila kam ya akhil waham. Ya kai wanda yake iddi'a'in cewa yana da fahimta, ya san duniya, ya waye, ya san me ake kira da rayuwa wannan fa. Ila kam ya akhil waham tu'abbi dhanba wa dhanb. Ta ya za a yi ka dinga sa ma rayuwar, kana cuɗa rayuwarka bil dhanbi wa dhanb, ta hanyar zunubi, haka ma da zargi da aikin zargi ko yaushe? Kana iddi'a'in ka san rayuwa, amma kullum ta jirgi ma'asullahi ta'ala, kana shiga cikin sabon Allah madaukakin sarki. Baka damuwa ma da rayuwarka wannan fa, ta ya aka yi ka samu, ta ya aka yi ka ci, ta ya aka yi ka ji daɗi, duka wannan ba ruwanka. Kai dai dukkanin abun da bakin ka samu, dukiyar ka ta samu, kai mai amfani ne ga baki ɗaya. Ba ka ma da damuwa, ba ka ma da lura da dukkanin waɗannan abubuwan sun kasance kan son Allah ne, kan tsarin Allah ne, kan yardar Allah ne, ba ruwanka da wannan gabaki ɗaya. Ila kam ya akhal wahab tu'abbi dhanba wa dhanb. Yake cewa amma bana lakal aib, shin hala aibi bai bayyana gare ka ba? Amma an da laka shay, hala shin hurhura bata ma gargaɗi ba ne wannan fa? Hurhura wannan ta fito a cikin kanka amma ba ka lura da baki ɗaya. Waja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Malaman tafsir suka ce wasu an-nadhir huna ya'ani ash-shayb, shine hurhura. Ka duba kanka, ba irin da ba ne lokacin da aka cikin ra'anar shabab 20 years, 31 years da sauransu ga baki ɗaya. Ka kaura ma shekara 50, ka haura ma shekara 60, ka kai shekara 70 a cikin duniya, amma har wa yau kana cikin tara dukiya, har wa yau kana ƙoƙarin fatar ina ma da a ce Allah ya raya kai, ƙara maka, ya maka dabure in shekarun nan a cikin gaba ɗaya. Amma ba na lakal aib, amma an da laka shay, wa ma fi nushihi raib wala sam'ika balsam. Cikin nasiha hurhura wannan fa babu wani aibu a cikin ta gabaki ɗaya, babu kwankwanto a cikin nasiha hurhura. Duk lokacin da ka duba kanka ga wannan farin ya fito, An watsa ma wannan gishirin, ka tabbatar da cewa tabbas za ka bar duniya ne gaba ɗaya. Ko ba haka ba, lokaci ya riga da ya kare. Bisa ga wannan yake cewa ga wannan fa lallai tabbas babu wani abun nan kwankwanto game da nasiha ta furfura wannan fa, domin ta riga ta zo maka alamu ne akan cewa zaka je wurin Allah madaukakin sarki. Yake cewa ga wannan halin ya ci gaba da nasiha ga bayan Allah cewa ka kasance ga rayuwarka wannan fa mai kula sosai da sa lura sosai game da abun da ya shafi rayuwarka, game da abun da ya shafi ayyuka na alkhairi, domin ko tabbas kai ɗin nan ka kasance ne wanda Allah yake lura da kai ta hanyar aikata ayyukan alkhairi. Sai yake cewa wa ma fi nafsi ghaib wala sam'ika barsan, amma na da bikal maut, shin hala mutuwa bata kiraye ka ba? Amma asma'aka saut, shin hala sauti bai je da kai ba na kullun ka ji sautul bawaki wal baka'un, kuka ake a makwabtanku ne, a gidanku ne, wani ya mutu, wance ta mutu, fulan mat, fulana matat, wance ta mutu, wani ya mutu, baka ji wannan ba? Amma ta shamil al-maut, shin baka jin tsoro game da son cewa ka kubuce bata taɓa wata atan, kana ta ƙoƙarin sai ka kewaye ka koma cikin damuwa cikin rayuwarka idan ka bar duniya? Fakam tasdaru fi sahw wa tahtalu min as-sahw, ya ce so da yawa kake ta jin abun nan jin izza, ka dinga jin kambama da girman kai fi sahwi, cikin rafkana game da aikata aikin da Allah ya turo kai a cikin duniya. Wa tahtalu min as-sahwi, sannan kana samun jin daɗi, kana samun jin ruruwa da jin girman kai min as-sahwi saboda dukiyar da Allah ya baka. Wa tansabbu ila al-lahwi, kana ta kurara ko da yaushe akan aikata ayyuka da ke shigaltar da kai game da tsayar da farillai, game da tsayar da nafilfili. Ka annal mauta ma'an, wai kamar ka ce ita wannan mutuwar bata gami kowa da kowa ba gaba ɗaya. Wallahi al'azim ta'lam anna al-mauta lan yanfa'ahu al-mal wala al-banun. Ita mutuwa wannan dukiya ko 'ya'ya ba su isa su iya kawar da ita gare ka ba cikin rayuwarka. Idan ta riga ta kuma su ƙofa, lalle tabbas lokaci ne fa ya riga da yayo anar rahil, fala budda alayka an tarji'a ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta mataja bik wa iqa'an talaqik, ya ce har yaushe ne zaka dinga nisanta game da bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Wa iqa'an talaqik, sannan ka dinga samun sakaci, ka dinga samun kasala game da bautar Allah madaukakin sarki. Tiba'an jama'at fik uyuban shamlu habban, ga ɗabi'u kala-kala sun taru gare ka wannan fa, waɗanda aibubbuka ne ke cikin su kawai, sabon Allah ne kawai ke cikin su, ga sunan sun taru gare ka. Sai yake cewa idan asqabta maulaka, wallahi idan ta fusata majibincinka mahaliccinka, fama ta qalaqa min zaka, sannan baka wani damuwa game da yau ka samun sallah a cikin dare, game da yau ka ki karanta alqur'ani, game da yau ka ki azumi, game da yau ka ki taimakon bayan Allah, ga dukiya mai tarin yawa a cikin rayuwarka. Wa in akhfa'a mas'aka, gashi kuma idan yanzu guzurinka, dukiyarka wannan ta yi sako-sako, wannan gari ba account babu dukiya mai yawa, ka waye gari ba ko sisi, talawaita min alham, sai ka kururuta saboda bakin ciki. Wa illa halakan nafash, idan zane wannan min al-asfari, a dukiya kuɗi ya bayyana a gare ka, ta hatashi sai ka dinga farin ciki, fuskarka ta yaye, ka dinga abun da jin daɗi, da an fidda farfaro gudun Abuja za ka dinga jin daɗi a cikin zuciyarka. Wa in marra bika na'ash, amma idan makara ta ɗaukar gawawwaki zuwa makabarta ta shuɗe aurenka, ta gamamta walabar, sai ka jawo bakin ciki, kuma ba wani bakin ciki a cikin rayuwarka. Wayyo Allah, wani ya mutu ya tafi gaba ɗaya, kuma alhali ba wani bakin ciki, jawo shi kai gaba ɗaya. Da an riga da an wuce, za a koma zuwa ga aikin kan mummuna. Tu'asin nasu halbar, kana saba mu mai nasiha na kirki, masu wa'azi, masu huɗuba, masu jan hankalin ku kullun dare da rana yi ma nasiha, ka dawo zuwa ga Allah. Tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wata atasu wata zuwar, kana jin kai, kana kambama, kana nisanta. Watan qabu liman gharra wa man mana wa man nan, kana jayewa ga duk wanda ya rude ka, ga duk wanda ya kasance mai annabimanci ne, ga wanda ya kasance mai janka ne kullum game da barin bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yace wa tas'a fi hawan nafs, kana ta tafiya kullum a cikin son zuciya, ga abin da Allah ya ce, amma za ka fifita abin da ranka yake buƙata fiye da abin da Allah yake so. Wa tahtalu ala al-fars, sannan kana ta farin ciki, kana jin takama saboda ɗan kuɗin da Allah ya baka.
Za ka iya wulaƙanta wannan, ka iya kaskanta wannan, ka iya tozarta wannan saboda dukiyar da Allah ya baka. Watan sabul matan, sannan kana mantawa da duhun da ke cikin kabari. Wala tadhkuru ma ham, baka ma tuna abin da ke cikin kabari. Yace walau la hadaka alhaq, ya ce wallahi in bancin da rabo da rabon Allah ne kawai ya taimake ka samu cikin rayuwa, lama ba habika lahad, da ma ba daga ido hakan ka ba. Taimakon Allah ne kawai ya baka dukiya, kaga ma kana jin daɗi har mutane suna kewaye ka. Inda baka da kosisi, wa ma zai iya daga ido kalle ka gaba ɗaya? Wala kunta idan wa'a, sannan ba zama ba, ba kasance ba a lokacin da wa'azi jalal ahzana ya yaye maka dukkanin bakin ciki, tagatan ka dinga samun damuwa cikin rayuwarka. Idan an yi wa'azi baka samun ruduwa ga baki ɗaya. Idan an karanta Qur'ani baka jin wani ruduwa a cikin zuciyarka. Yace satudri jamal dam'a, ya ce wallahi zaka zubar da hawaye na jini, ba hawaye waɗannan ba na ruwa da kake fitarsuwa a cikin idanunka. Idan ayanta la jama'a, idan ka lura a gobe kiyama ka duba babu wani taro na mutane ya qifi a sautar jama'a wanda zai kasance yana tsare ka, yana taimakon ka a farfajiyar kiyama. Wala khala wala an, gashi ko cikin kabari, gashi ko farfajiyar kiyama, babu wani kawu, babu wani babanka wannan, ba wani mahaifinka, ba wani mahaifiyarka, kai kadai ne karan kanka. Ka anni bika talhaq, ya ce kai ga nan ma yanzu kamar ma ina ganin an ɗauke ka a cikin makara za a je a tura ka ilal Lahadi a cikin kabarinka watan khab, gashi nan kana takurewa ga baki ɗaya. Wa qad aslamaka rahatu, gashi ko wasu jama'a sun ɗauke ka sun tura ka sun sallama ka ila adyaqa min sam, zuwa ga wani wuri da ya kasance ɗaki ne mafi kukunta fiye da kusuwa allura cikin kabarinka wannan fa. Hunakal jismu mamdud, a cikin kabarin nan shi jiki abin miƙarwa ne, liyasta akila hudud, domin ko a tsutsotsi su yi kalaci da shi wannan fa. Da an tura ka a cikin tsutsotsi ne kaɗai za su shiga a cikin jikinka su ɓata maka lanta ga baki ɗaya. Ila an yankhar al har zuwa lokacin da icin da aka sa a cikin kabari zai ɓaci ga baki ɗaya, gara ta cinye shi, ƙasa ga baki ɗaya ko ba ƙasa. Wa yumsul azmu qadran, haka ma kashin ga baki ɗaya ya waye gari ya riga ya rududduge, ba za a same ka ba ga baki ɗaya. Wa min ba'd fala bud, bayan wannan fa kuma tabbas fala bud da ba makawa min al-ardi, game da bijiro da ayyukanka, game da hisabi wannan fa. Idan atudda siratun jisruhu mudda, idan aka dora ka aka azagara ta sirati, aka ce ka miƙe ka bi akanta, ka murra game da gara sirati, ka shuɗe akanta zuwa shiga cikin aljanna. Alal nari, wanda wannan gara ta sirati an aza ta ne akan wuta, wata wuta ce ke kasa a gare ta ta ta'ajjaj, tana kururuwa wannan fa liman qad am, ga duk wanda ya kasance zai gitta a kanta. Fa kan min murshidin dal, a lokacin ne farfajiyar kiyama kan gada sirati zaka samu wanda yake shiryarwa ne, mai wa'azi ne, mai tunatarwa ne, amma gashi ya bace ga baki ɗaya. Duka ayyukan da yake a cikin duniya ga baki ɗaya Allah madaukakin sarki baya so. Wa min bi izzatin dal, haka ma zaka samu abuci izza, ga dukiya Allah ya bashi, ga mukami wannan bami shi ma ya halaka. Wa kan min alimin zal, so da yawa zaka samu malami da ya kasance mai wa'azi ne, mai tunatarwa ne, shi ma ya halaka farfajiyar kiyama. Wa qala al-khatbu qadam, sai ya ce lalle tabbas al'amari ya wuyata a farfajiyar kiyama. Fa badir ayyuhal bun, ya ce kai gaggawa zuwa ga aikata aikin alkhairi ayyuhal bun, ya kai wannan da ya kasance an ruɗe shi, lima ya halu bil ga abin da ya kasance zaka samu jin daɗi a gobe kiyama. Faqad kada yin ya kasance shekaru wannan gabaki ɗaya sun kusa karewa gabaki ɗayansu, amma a qalata min zan, sannan ba kasance ka kawo kanka ba game da aikata sabon Allah madaukakin sarki. Wala tarkan ila dahr, ya ce kada ka yi ka mai da hankalinka game da samun rayuwar duniya, game da ruwa da duniya, jin daɗin ta gabaki ɗayanta. Wa in lana wa in sab, da zamani ya ma jin daɗi da baka dukiya, tabbas wata rana zaka bar wannan duniyar. Fatun fa kama lintar, sai a sami kamar wanda ya rudu bi a'a da wata macijiya tamfuzu sam, wadda take abin nan har bai maka dafi wannan fa. Yace wa khaftin min taradik, ka ji tsoron Allah, ka sassauta wannan jin da kake a cikin rayuwarka. Fa innal mauta laqiqa, lalle mutuwa mai tsoka ce, za a waye gari ba ka rayu a cikin wannan duniyar. Wasarin fi taradiq, mai tafiya ce a cikin sasannin jikin ka gabaki ɗaya. Wa ma yankul ilham, haka ma idan mutuwa ta yi cirata ta yi azuma gabaki ɗayanta, ba za ta koma ba gabaki ɗaya. Wa janib su'ar al-khadi, ya ce ka nisanci dagawa wannan da jin kai a cikin duniya. Idan sa'a da kaljan, Idan Allah ya taimake ka ya baka dukiya mai yawa, wa rumman lafza innan, sa'an nan ya kasance kana ƙoƙarin kula da bakinka, dukkanin abin da zaka faɗi ka san abin da ya kasance a cikin abin da Allah yake so ne, yake yarda da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne. Yace fa ma as'ada man zam, mamakin wanda ya kasance zai samu alkhairi sosai idan ya kasance ya kula da rayuwarsa. Ya ce wa nafis an akhil bas, sa'annan ka kula ya kasance ga rayuwarka kana yayi damuwa ga waɗanda ya kasance masu damuwa ne a cikin rayuwarsu, waɗanda ya kasance suna cikin bakin ciki, suna cikin hali na abin nan kunta cikin rayuwa, ka taimake su da dukiya. Wasu duk idan nas, idan wani zai kawo maka buƙatar shi ya ce ka taimaka mashi, ka gasganta shi, kada ka wulaƙanta shi, kada ka zo da tozarta shi, ka taimake shi ga abin da Allah ya baka. Wa rummal amal rad, sa'annan ka gyara aikin ka da ya bace. Faqad aflaha man lam, duk wanda ya kasance ya gyara aikin shi to tabbas ya rabauta. Wa rishmar rishu has, sa'annan ka taimaki wanda ya kasance guzurin shi ya kakkabe, bima amma ma khas, ga abin da ya kasance mai yawa ne ko ya karanta. Wala ta'sa ala naqs, kada ka samu ruduwa game da samun ƙarancin dukiya. Wala tahrus ala lam, kada ka samu kwaɗayi game da samun zargi. Wa adil khuluqar raz, sa'annan ka gyara ɗabi'un da suka ɓaci. Wa an ka fakal bar, ka saba matafinka da ba da dukiya. Idan Allah ya baka wasu maka, taimaki fuqara, masakin, yan uwanka, ka ba su dukiya ka taimake su. Wala tastami al-adl, kada kai daka dinga jin zarguna da za a kawo magunguna da ya kasance suna makanta maka rayuwa, ka kada ka su ga baki ɗaya. Wa nazzih anu dam, wa nazzihha anu dam, ka tsarkake rayuwarka game da samun hukunta wannan fa. Wa zawwid nafsaka alkhair, ka guzurtar da rayuwarka alkhairi. Wa da'a ma yuqibu ad-dayr, sa'annan ka ƙara dukkanin abun da yake ja makunci cikin rayuwa. Wa hayyi markabar sayyid, sa'annan kai ƙoƙarin gaggawa saboda shirya matafinka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa khaf min lujjatil yam, sa'annan ka tsoro game da farfajiyar kiyama. Bida usita ya sah, yace da wannan ne nake maka nasiha ya kai dan uwa musulmi. Wa qad buhituka man bah, tabbas na bayyana wannan nasiha kamar yadda ya kasance an bayyana min. Fa tuba li fatar rah bi adabi ya atam, babu ko shakka duk wanda ya kula da wannan zai samu rabauta, zai samu tsira a cikin rayuwarsa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.